Tsaya ka nutsu kai tunani sosai, za a gane Iran munafukai ne. Iran Yahudawa ne. State guda uku a cikin Iran gabaki ɗayansu Yahudawa ne. Da ina goyon bayan su, amma daga baya da tsaya na sai na gano abin dan mamara ne. Iran su ne sai kashe shugaban ƙasar su da kansu, su suka siyar da shi suka ba Isra'ila shi. Iran su ne fa shugaban Hamas wanda yake cikin ƙasar Qatar da ya tashi ya tafi cikin Iran ɗin zai meeting a cikin Iran ɗin fa a kashe shi fa. Iran fa kwanan nan su ne suke faɗa da bakin su, su ne suka ba da gurin da Hassan Nasrallah yake, suka ba wa Isra'il gurin fa, aka je aka harbe shi fa. Iranawa ne fa. Iranawa za su iya yin komai a duniya na ganin sun samu ci gaban su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato in kun lura, shi wannan fa magana gaskiyar da mutane suke mai bayani a comment section ɗin shi cewa mahaukaci ne, magana gaskiyar lamari kwakwalwar shi ba ta aiki. Duk magoya bayan Yahuda suna yin wani abu da hikima da wasu abubuwa da sauransu har suna jan jama'a, amma shi gabaki ɗaya ya ruɗe, ya rikice. To alhamdulillah, haka muke so wallahi. Duk magoya bayan Yahuda na masoya bayan Yahuda nan, Ubangiji Allah ya rikirkitar da kwakwalensu, su riƙa maganganu kawai caca, kana jin magana ka san magana ce ta mara hankali, mara tunani, mara ilimi, mara sanin ya kamata. Kaga wannan dai ai shirme ne da hauka a cikin wannan bayanan da yi, da rashin ilimi, da rashin hankali, da rashin hangen nesa. Wallahi tallahi, Allah subhanahu wataala yana al'umma musulmai aiki, kuma Allah subhanahu wataala yana tare da musulmai da yana tare da masu gaskiya. Allah subhanahu wataala yayi alkawari dukkan maƙiyi Allah subhanahu wataala zai tona asirinsa kai tsaye, kowa ya gan shi a yi walƙiya. Alhamdulillahi, mutane su gane shi. Kun ga wannan dai zahiri dai ɓata ce a fili. To ya sayar da shiryarsa aka ba sa kuɗi, kuma sai ya zama mahaukaci. Wanda ya kamata idan zai yi magana ya magana da hikima. Kan al'ummar musulmai da ba su da tunani su ɗauki magana shi gaskiya ne, da sauran wasu waɗanda suke ba musulmai ba su ma irin masu rashin tunani su ɗauki magana shi. To amma irin wannan maganganun da yake yi dai ba mahaukaci ba wanda shi ma ya samu taɓuwan hankali ba, ai ba zai saurare shi da irin wannan shirmen nashi ba, sai dai a yi mai dariya. Amma duk da haka, tunda akwai ire-irensa ɗin waɗanda kwakwalwarsu ba ta aiki, dalilin da yasa haka ne muke magana, sai a riƙa sa su ana ɗan yi musu dariya, ana ɗan nuna wautarsu da sauran abin da suke yi, mutane su fahimci cewa lalle su wawaye ne. Amma ba da haka irin waɗannan ma idan suka yi abu kawai dariya za a yi musu kawai a share su, ko kallo ba za a yi ba ma a saurari abin, ballantana a tsaya a yi idinabi akan wannan al'amarin nasu. To Allah subhanahu wataala ya ƙara nuna mana gaskiya gaskiya mu riko da ita. Amma lalle da lalle wannan bawan Allah ya zubar da mutuncin kansa, wanda mutane da damun gaske wallahi sun zaci mutum ne mai hankali, mai tunani, sani ya kamata. Wai da yana goyon bayan Iran, amma yanzu ya daina. Wato da yana shiriya sai yanzu ya bata. Kaga wannan abin tausayi ne wallahi, abin tausayi ne. Da kana kan shiriya sai yanzu ka bata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wataala, idan kai mai shirya ne, Allah ya shiryatar da kai, ya gane ka gane gaskiya kai riko da ita. Idan ko kai ba mai shirya ba ne, Ubangiji Allah shi ya san yadda zai yi da kai. Wannan shine kawai. Sannan kuma waɗanda suke da tunani irin naka, tun kafin su fada cikin wannan halin da ka fada, to Allah subhanahu wataala ya tsamo su in masu son gaskiya ne, kar su jefa kansu cikin wannan halakar. Idan kuma su ma irin ka ne, Allah ya fito da su zahiri, mu gansu mu gane ko su waye. Haka muke so, sai mu nisance su, mu san kuma irin zaman da za mu yi da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Gaskiya za ta yi halinta insha Allahu. Allah subhanahu wataala ya alƙawari, Allah subhanahu wataala ya alƙawari ba zai taɓa kunyatar da muminai ba, yana tare da muminai a ko ina suke, azzalumai kuma suna ƙasa insha Allah. Ala inna kalimatillahi hiyal ulya wa kalimatul kufri hiya sufla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.